Sakon farko ya fito daga Sani Halid, ya ce wa alaikum salam, barka da safiyar Juma'a Yusuf. Gaskiya ina jajanta mutanen jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi wa shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sharhi na anan shine gaskiya mulkin demokuraɗiyya ya fi mulkin soja haifar da walwala a cikin jama'ar ƙasa koma a ina ne. Allah ya kiyaye, amin. Sako daga Sani Haladu. Sako na gaba kuwa ya fito ne daga Murtala Waziri 'Yar Mamman, ya ce kamar kullum dai sunana Murtala Waziri 'Yar Mamman, dukkanin labaran ku sun ja hankali na, musamman abin da Dauda Lawan ya yi wa matar nan, Allah ya taimaka mana, amin. Sako daga Murtala Waziri 'Yar Mamman. Wannan juyin mulkin dai yanzu kan bamu da abin faɗa ka a ƙasar Nijar, sai dai Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare su. Allah ka bamu zaman lafiya a Afirka baki ɗaya. Sako daga Aminu Kawo. Baban gida Basira Alhassan ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi ga matashiya, dukkanin labaran ku sun ja hankali na. Sako na zuwa ga masu bibiyar mujallar matashiya shine Allah ya ƙara juriya, amin. Sako daga baban gida Basira Alhassan Afaka Tsohuwa, Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum, dukkanin labaran ku sun ja hankali na, musamman karramawar da gwamnan jihar Zamfara ya yi wa Hajiya Aisha, to hakan yayi kyau. Sako daga Musa Mai Naman Kai Rimin Kebe. Assalamu alaikum Matashiya TV, kamar kullum dai sunana Ibrahim Nura Kutama, ƙaramar hukumar Gwarzo. Muna godiya da wannan labaran, yau Juma'a ce, Allah ya sa damu da dukkanin alkhairan da ke cikin ta. Sako daga Ibrahim Nura Kutama. Masha Allah, fatan alkhairi a gare ku Matashiya TV. Sako daga Jabir Sa'id Kana Fresh. Abubakar Musa, Umar Hamza, Abubakar Abdulkadir, Muhammad Bena, dukkanin ku mun ga sakonnin fatan alkhairin da kuke yi mujallar Matashiya, muna godiya. Sakon fatan alkhairi ga masoya kuma masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe, musamman Sani Haladu Sanin Koko, Murtala Waziri 'Yar Mamman, Amina Ilyas Muhammad, Jabir Sa'id Kana Fresh, Adam Ambato Bel, Babangida Basira Alhassan, Ibrahim Nura Kutama, Musa Mai Naman Kai Rimin Kebe, Khadija Ahmad Tayar, Matashiya TV.
Ma'aikatan gwamnati ka ba su tayan da yawa,